Muna ƙara gode wa Allah a bisa ni'imomi da ya yi mana masu tarin yawa, wanda ba za su lissafu ba kuma ba za su iyakantu ba. Muna ƙara gode wa Allah a bisa mafi girman ni'ima da ya mana, shi ne samun mu a cikin al'ummar manzon Allah, wanda magabatanmu, Allah saka musu da alkhairi, suka duba suka ga duk irin ni'imar da Allah ya yi wa bawa bai kai ni'imar samun manzon Allah ba. Sai suka sunantar mana cewa wannan ni'ima da Allah ya mana, idan mun tashi gode masa, mu yi cincirin da mu taru a guri ɗaya, mu nuna wa Allah mun ji daɗi da ya ba mu annabi. Ma'ana mu yi maulidin manzon Allah murna ne da godiya a bisa kyautar da muka samu ta kasancewa mu al'ummar annabi ne. To alhamdulillah, Allah muna ƙara gode maka. Allah ka cika mana alƙawarin da ka ɗauka cewa in an gode za ka ƙara. To kamar yadda aka saba yi kusan duk shekara, aka yi sabon kasidu a waƙe shugaba sallallahu alaihi wasallama. To wannan shekarar ma an ce an gabatar da wannan yabon, ma'ana an yi, za a gabatar da su. To kafin a gabatar da su, muka ce za mu raba karatun gida biyu. Idan aka yi rabi a matsayin shimfiɗa, sannan kuma su idan sun yi, sai kuma mu ɗaura da maulidin Annabi alaihi salatu wassalam. ‘Yan uwa, abin da za mu fara da shi shine mu so Allah. San Allah a gaure yake da yi wa Allah biyayya. Allah da kansa yana cewa, ya Dauda, duk dabarar da za ka yi, ka yi don mutane su so ni. Annabi Dauda ya sa, Ubangiji, ya zan yi na sa mutane su so ka? Allah ya ce ka tara su, ka rinka gaya musu ni'imomina da kyautayina da rahamata da jin ƙaina. Wannan zai sa su so ni. Haka Annabi Dauda alaihi salam ya tara mutane, yana karanta musu falala da kuma ni'ima da baiwa da karamci irin na Ubangiji. To bayan ya gama, da Allah madaukakin sarki yake cewa, ya Dauda, ka yi min, na ji daɗi kuma na gode, kai ma bari da yi maka. Allah ya ce abin da zan ma shi ne zan haɗa ka da waɗansu daga cikin mutane na. Allah ya ce ka tafi jeji kaza cikin duwatsu, za ka ga wasu bayin Allah, su kuma shi ne kyautar da zan maka. Annabi Dauda ya tafi har sai da ya je bakin wannan kogon. Da ya shiga, sai ya ga waɗansu mutane ne guda bakwai a ciki. Kowa ya sa kansa a cikin ƙafafunsa yana ta zikirin Allah. Annabi Dauda ya je musu magana, su ba su kula shi ba. Ya ce musu shi ne fa Dauda annabin Banu Isra'ila. Sai suka ɗago kai suka gan shi. Suka ce, to me ke gaba da kai? Ya ce Ubangiji ne ya ce kyautar da zai mun kawai da zo da ganku. Sai suka ce, to ai ka gan mu, ka je ka. Suka ce ban da kai, yau shekarunmu sama da 21 a wannan gurin ba mu taɓa rafkanuwa daga barin ambatan Allah ba. Sai zuwan ka yanzu shine muka tsaya muka yi zance da kai, kai ne ka yanke mu daga saduwa da Ubangijinmu. Bayan Annabi Dauda ya dawo yana al'ajabi, Allah ya ce, ya Dauda, waɗannan su ne asalin bayina, su ne bayin da nake kallo a cikin halittuna. Sun yanke komai, sun yanke kowa, sun tattaro gaba ɗaya sun dawo zuwa fadata. Sun cika ayar Allah da yake cewa zkuru isma rabbika wa tabattal ilayhi tabtila. Sun yanke komai, ba su da aiki sai ambaton Ubangiji. Wannan saboda karamci da rahama da jin kai da suka yi na Allah maɗaukacin sarki, shi yasa Allah ya mantar da su daga barin komai sai shi shi kaɗai. ‘Yan uwa, Ubangiji mai ɗimbin karamci ne. Kowane bawa yana da kyau ya ji girman Allah a zuciyarsa, ya ji tsoro. Idan Allah ya tashi ba shi littafinsa, sai ya ba shi littafinsa ta hannun dama, domin Wanda aka ba shi littafinsa ta hannun hagu, wannan alama ce ta cewa bai yi nasara ba. Shi kuma wannan bawan na Allah, gashi bai aikata aikin kirki ba, amma sai Allah ya miƙa man littafinsa ta hannun dama. Sai Allah ya ce masa, bawa, karanto ayyukan da ka yi a duniya. Wannan bawan Allah yana karɓa, Annabi ya ce sai ya ga zunubai ne abin da ya aikata a duniya ga suna a cikin littafinsa zubi guda. Sai ya kasa karantawa, sai ya shiru. A zuciyarsa sai ya ce, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yau ga na gaban Ubangiji, ban aikata komai na alkhairi ba, sai dai tarin munana. A cikin zuciyarsa, mutane kuma a filin tashi alkiyama sai suke cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yau ga wani bawa Allah ya tashe shi bai aikata aikin zunubi ko guda ɗaya ba, domin kunyar Allah da jin nauyin Allah ya sa ya kasa karanta zunuban nasa, sai yake da dama. Su kuma mutanen filin tashi alkiyama sun ɗauka zunubin ne bai yi ba, sai suke taya shi murna. Sai Allah maɗaukacin sarki ya ce masa, ya bawa na, a duniya ni ne na suturce ka, ka saba min ban tona maka asiri ba, a yanzu ma ba zan tona maka asiri ba. Sai Allah ya ce ka rufe littafin ka ka tafi gidan aljanna. Ga littafin zunubi dai, amma saboda ɗumbin rahama irin ta Ubangiji ya kau da kai, ya ce a tafi da shi gidan aljanna. Ɗan uwa, wannan fa kaɗan ne daga rahamar Ubangiji. Don haka za mu ga Annabi alaihi salatu wassalamu komai nasa gaba ɗaya ya miƙa shi zuwa ga Allah. Magabata bayin Allah mutanen kirki ba kowa da suka sa a gabansu in ba Ubangiji ba. Da haka ‘yan uwa, mu so Allah. Soyayyar da za mu yi wa Ubangiji shi ne mu haɗa ta da yi masa biyayya cikin abin da ya umarce mu da gujewa abin da ya hane mu. Wani bawan Allah ne su su biyu, sai ya musulunta, sai ɗayan ya ce ba zai musulunta ba, kuma dukiyarsu ne tare suke juyawa, amma wanda bai musulunta ba dukiyar tasa ne, wa da ƙani ne. Sai ya ce masa, to tun da ka musulunta, ka je can kai ma ka nemi naka. Wannan bawan Allah ya dawo gida, kwana ɗaya bai ci abinci ba, kwana biyu, kwana uku. A na uku sai matarsa take ce masa, yau kan ya kamata ka fita ko da kasuwa ne, ka samu wani mutumi ka yi masa aiki don ya biya ka, ya kamata ka je ka nemi ubangida. Wannan bawan Allah ya fito da niyyar zai je kasuwa ya nemi wani ubangida. Da ya zo zai wuce ta gaban masallaci, sai da to ai kamata ya shiga masallacin da ya nafila raka'a biyu. Da ya shiga masallaci, sai a zuciyarsa yake cewa, to ai ubangijin da ya kula da ni sai ina cikin mahaifiyata ban san komai ba, yake ciyar da ni, yake shayar da ni, to dan na girma har na girma bai manta da ni ba, ina bautar gumaka, yana ciyar da ni, yana shayar da ni, yau yaya Allah zai ji idan aka ce ga ni a ƙofarsa? Lalle ni na san Allah zai kula da ni. Da haka sai fasa zuwa kasuwa, ya zauna a masallaci ta nafulfuli har sai da aka yi sallar magariba da shi. Da ya fito sai zuciyarsa take ce masa, to yanzu idan ka koma gida me za ka ce wa iyalanka? Sai wata zuciyar ta ce ya ɗebi buhu, ya ɗebi ƙasa a ciki, sai ya kai musu. Ya ɗau buhu ya ɗebi ƙasa, ya je gidansa, da ya ƙwanƙwasa sai ya ji alamun murna irin ta farin cikin nan. Sai abin ya bashi al'ajabi, sai yake ta mamaki. Da ya shiga sai ya ga an ajiye teburin abinci, ga abinci kala-kala an kawo an ajiye, ga nama, ga gurasa, ga zuma, ga waina da sauran abubuwa. Sai yake mamaki, sai yake cewa matarsa, ke ina kika samu wannan kayayyakin? Sai ta ce, ina uban gidan da kai masa aiki yau? Ta ce, ai ɗazun nan wani mutum ya kwankwasa ya ce nan ne gidan wane. Da na ce masa eh, sai yake cewa in ka dawo a gaya ma Shi da ubangidan da ka zaɓa a matsayin ubangida kai masa aiki yau. Wannan kaɗan ne ya baka daga cikin kyautayinsa, kuma ya ce in ka zo a gaya ma, ka zurfafa gurin yi masa biyayya, shi kuma zai zurfafa gurin kyautata maka. Shi ko yana faɗan haka ya san cewa ubangidansa wanda yawa ibada shi da Allah subhanahu wata'ala. Ai sai ya ji ma ya daina jin yunwa, ya wuce ɗaki ya yi ta nafulfulu yana gode wa Allah Maɗaukakin sarki. A ƙarshe dai ɗan uwa, babu wata halitta mafi karamci mafi tausayin bayi irin Ubangiji subhanahu wata'ala. Daga sanda bawa ya kyautata mu'amalarsa tsakaninsa da mahaliccinsa, to a nan ne zai gane cewa Ubangiji ya fi kowa rahama, ya fi kowa jin ƙai. Rahamar Allah ta yalwata, rahamar Allah ta gudana. Annabi yana gaya mana cewa za a zo da wani bawa ranar gobe kiyama. Idan an zo da shi gurin mizani, sai a ɗauko littafinsa na lada, sai a ga babu wata ibada da yi. Aikin da yi na lada gaba ɗaya bai fi tafiyar tururuwa ba. Daga nan sai a ɗauko littafinsa na zunubi, sai a ga ya cika littafi har guda bakwai. Idan an zo an yi hisabi sai a ce a wannan ai sai a tafi da shi wuta. Wannan bawa yana gaban zatin Allah, sai Allah ya ce wa mala'iku a koma da shi, ni Ubangiji na gafarta masa, a tafi da shi aljanna. Gaba ɗaya aikin da ya yi gaba ɗaya bai fi tafiyar tururuwa ba. Wannan bawa sai ce, ya Ubangiji, wace ibada dai da bai ka gafarta mu? Sai Allah ya ce masa, wata rana ne kana bacci, da ka farka a bacci sai kai niyyar za ka ce la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Allah ya ce amma nauyin bacci bai barka ka faɗa ba. Allah ya ce da wannan niyyar taka na gafarta ma, a tafi da kai gidan aljanna. Ɗan uwa, wannan fashi da Ubangiji. Ta yaya mutum zai kasance ya dogara da Ubangijinsa a ce ya wulaƙanta? Allah ba zai taɓa bari ba. Allah mai matuƙar tausayi ne a gare mu, mai matuƙar jin ƙai ne a gare mu. Saboda rahamarsa, mu ga rahamarsa ƙiri da mu zo, Allah ya ba mu manzon Allah. Don mu tabbatar da rahamar Allah a kanmu, mu tabbatar da jin ƙai da tausayi na Ubangiji a gare mu. Wata rana wasu bayin Allah guda biyu sun tafi suna farauta, da musulmi ne da Kirista. Idan musulmi zai jefa kibiyarsa sai ce bismillahi, idan ya jefa sai ya samu. Shi kuma wannan arna wanda ba musulmi ba, idan zai jefa sai ce da sunan Lata da Uzza, ya kama sunan gumakansa. Idan ya jefa ba zai samu ba. Tun safe har suka kai dare. Sai shi wannan wanda ba musulmi ba sai yake cewa musulmin nan, kai, ni ma ina ganin zan ambaci wannan ubangijin naka ko zan samu. Sai wannan musulmin ya ce ka ambace shi domin Ubangiji kuwa mai ɗumbin rahama da mai jin kai. Sai ce bismillahi, sai ya harba kwarinsa. Yana harbawa sai Allah ya ce, ya Jibrilu, ka je ka kama kwarin wannan mutumin, ka soka shi a jikin dabba wacce take mai girma wacce za ta wadace shi. Mala'ika Jibrilu ya ce, ya Ubangiji, kafiri ne fa. Allah ya ce na sani. Ya ce bai fa ambace ka ba sai da ya sha wahala. Allah ya ce masa, ya Jibrilu, idan ya ambaci gunki bai samu ba, ni kuma ya ambace ni bai samu ba, Allah ya ce bai bambanci na da gunki? Allah ya ce, ya Jibrilu, ka sani ɗaya daga al'ummar annabi ba zai ambace ni ba da sunana guda uku, ko ya ce ya Allahu, ko ya ce ya Ar-Rahmanu, ko ya ce ya Ar-Rahimu, ko ya ce ya haɗa su ya ce ya Arhamar Rahimin. Allah ce wallahi sai na ce masa labbaika wa sa'adaika abdi, ka tambaye ni me kake so na maka, rahama zan maka, ko kuma kyauta zan baka a duniya, ko kuma soyayya ta kake nema, ko kusanci da ni kake nema, ko kuma yarda ta. Ƙarshe dai ƴan uwa, bayan Fir'auna ya mutu a cikin ruwa, mala'ika Jibrilu ya koma, sai Allah ya ce, ya Jibrilu, ya kabaro bawana? Ya ce, ya Ubangiji, lokacin da ya ga zai halaka, ya tabbatar da cewa mutuwa zai yi, sai ya so ya yi kalmar shahada.
Wai abin da yake so ya faɗa shi ne so yake ya ce shi ma ya yi imani da Ubangiji da Annabi Musa ya yi imani da shi. Jibril ya ce, ni ko da na ga zai faɗa, sai na kama maƙogwaransa na matse, na hana shi ya faɗa. Sai Allah ya ce, ya Jibrilu, to me yasa ka hana shi faɗa? Ya ce, ya Ubangiji, na ga shi kafiri da bai bi ka ba. Allah ya ce, ina ruwanka ya Jibrilu, daga yau kar ka ƙara shiga tsakanina da bayina. Wannan gashi kafiri ne, amma Allah yana son sa saboda rahama da kuma jin ƙai na Ubangiji. Yanzu ɗan uwa, idan kafiri da ya rayu a cikin bautar wani Allah, Ubangiji ya kalle shi da fuska ta tausasawa da jin ƙai da rahama, ya kake tunanin kai da ka rayu a cikin ɗayanta Allah, a cikin nuna tsananin ƙauna ga habibinsa masoyinsa manzon Allah? Ashe ko Ubangiji za mu same shi yana mai lalo da mu, yana mai karɓar mu hannu biyu. Wallahi ƴan uwa, akwai wani bawan Allah da tun da ya rayu bai taɓa yin abin kirki ko sau ɗaya ba, sai ranar da zai mutu. Sai ranar da zai mutu. Abin da ya faɗa kalmomi guda huɗu ya faɗa. Yake cewa, ya Ubangiji, da na san idan ka saka ni a aljanna, za wato mulkinka da isarka za ta ragu ko kuma wata tawaya za ta same ka. Ya ce, wallahi ya Ubangiji, da ban roƙe ka aljanna ba. Ya ce, da na san in ka sa ni a wuta, mulkinka da buwayarka za ta ƙaru. Allah ya ce, da ban nemi kar ka sa ni a wuta ba. Ya ce, ya Ubangiji, ni bawanka ne, ba ni da komai sai kai kaɗai. Da haka in ka sa ni a aljanna, ba abin da zai ragu daga, ba abin da zai ƙaru a cikin mulkinka. Allah ya ce, bawa na, kayi gaskiya, ba zan ƙona ka ba, ka shiga aljanna da rahamarsa. Wannan mutumin bai taɓa yin abin kirki ko da guda ɗaya ba. Wannan hadisi ne na manzon Allah da yake faɗa wani daga cikin al'ummarsa shi ne hakan ta kasance da shi ko za ta kasance da shi. Za ka ‘yan uwa, mu so Allah, mu kuma ji girman Allah. Mu sani cewa duk lokacin da muka taro a fadarsa, wallahi ba za mu taɓe ba. Allah yana ba wa kafirai, yana tausaya wa kafirai, yana jin ɗansu. To yaya mu da muka yarda da uluhiyya tasa, muka yarda da ɗayantaka irin tasa? Bayan Ƙaruna ya halaka, Allah ya ce, ya Musa, Ƙaruna ya kira ka ya fi sau 1000, amma baka tausaya masa ba. Allah ya ce, ya Musa, da ni ya kira sau ɗaya, Allah ya ce da na gafarta masa, na yafe masa gaba ɗaya. Ku duba girma da rahama ta Ubangiji. Ya ce inda ni ya kira Ƙaruna sau ɗaya, Allah ce wallahi da na yafe masa. Allah ya ce, ya Musa, abin da ya sa baka tausaya masa ba, dan ba kai ka halicce shi ba ne. Allah ta ba ni da na halicce shi ina tausaya masa. Cewa fa kace ƙasa ta kama shi bayan ya haddace littafin da na sauke maka, kuma ɗan gidan ƙanin babanka, wanda kuma shi ne ya fara ba da gaskiya da kai, amma saboda ka yi fushi baka tausaya masa ba. Allah ya ce, ya Musa, wallahi ko kafiri ne, Allah ya ce ina jin nauyin ne masa azaba, ina tausaya masa. Kai ƙarshe ba annabi ya ba mu wani hadisi wanda idan mutum ya ji sai ya ji kamar zai yi hawaye, saboda tozartar da rayuwarmu da muka yi da wasa da muka yi, ba mu karkato da ita zuwa fadar Allah don neman yardar Allah ba. Annabi ya ce da alƙiyama ta tsaya, za a tayar da wani mutumi a filin tashi alƙiyama, sai a ce ya karanta ayyukansa. Idan ya karanta, sai mutanen filin tashi alƙiyama su ji bai yi aiki na kirki ko guda ɗaya ba, amma da shi ne lissafinsa shi ne ya sha giya, ya ɗauke kuɗin wane, ya zagi wane, ya yi gulmar wane, haka zai karanta littafinsa gaba ɗaya. Sai Allah madaukakin sarki ya kalle shi, sai ya ce masa, ya kai bawa na, shin saƙo bai zo maka daga annabi na ba cewa ka bi ni, ka yi min biyayya? Sai bawa ya sunku da kansa gaban zatin Allah saboda kunya irin ta Ubangiji. Sai.
Sai Allah ya ce masa tambayar ka nake, sai bawa ya ce wallahi ya zo ya isar mana, sai dai rauni ne da bin son zuciya, gashi na halaka ya Ubangiji. Sai Allah ya ce masa baka halaka ba ya kai bawa na. Ina jin nauyi, ina jin kunya na azabtar da mutumin da yake da furfura daga cikin al'ummar manzon Allah. Allah ya ce masa na gafarta maka, ka wuce gidan aljanna. Wannan mutumin fa bai aikin kirki ba. Ɗan uwa, wallahi ba wani da ya kamata mu fara so irin zatin Allah subhanahu wa ta'ala. Domin Ubangiji madaukakin sarki mai tsananin nuna kulawarsa ne ga bayinsa tsarkaka. Allah yana kishi, baka yi komai ba ma yana son ka. Bare kuma aka ce ka yi. Ƙofar gidan wani za ka tafi mai kuɗi, ka je ka jira ya zo ya baka, har ka gaji bai baka ba. Ka yi zuciya ka ce idan shi bai baka ba ai Allah zai baka. Da ka je masallaci kana ɗaga hannu kana cewa ya Rabbi, sai Allah ya ce ya mala'iku, ku je ku dubo min zuciyar bawa na me yake so, ku masa albishir da cewa na bashi, tare da cewa fa ba gurin Allah ka tafi ba, gurin wani bawa ka tafi, ya hana ka, sai kai fushi ka dawo gurin Allah, sai Allah ya karɓe ka hannu biyu ya dube ka da idon rahama albarkacin manzon Allah. To yaya kake ga idan aka ce yau fadar Allah ka taho, ka yanke dukkanin kowa da kowa, ya zama to ba sa gaban ka sai shi zatin Allah ɗin? Wala ƴan uwa, mutum ba zai kunyata ba, kuma mutum ba zai wulaƙanta ba duniya da lahira. Allah yana albishir, yana cewa farin ciki ga bayina waɗanda suka so ni, rahamata za ta lulluɓe su a gidan duniya, sannan rahamata za ta lulluɓe su a gidan lahira. To kaɗan za mu karanta kaɗan daga hadisan manzon Allah don mu ji irin yadda Allah yake son mu, don mu ji irin yadda Allah yake kulawa da bayinsa, don mu ji irin yadda Allah yake girmama mu albarkacin manzon Allah. Wannan ba jin ne kawai ba, don mu saka Allah da a cikin zuciyarmu, ya zama to babu wata halitta da muke ganin girman ta fiye da Allah madaukakin sarki. Ba wani halitta da biyayyarsa za ta tsare mana biyayyar Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Waɗannan hadisai, hadisai ne ingantattu, kaɗan daga cikinsu wanda suke karanta mana yadda rahamar Allah take, musamman ga mu al'ummar manzon Allah. Za mu ga yadda annabi yake bayani tun daga gurin mutuwa, Allah yake rarrashin bawansa musulmi mai zunubi. Musulmi fa wanda ya rayu cikin sabon Allah, tun daga gurin mutuwa Allah yake rarrashinsa. Har bayan ya mutu an zo gurin wanka Allah ya rarrashe shi, in an sa shi a kabari ma zai ihu ya ce wayyo Allah na shiga uku, yau kowa da kowa sun kawo ni sun ajiye ni sun juya, Allah ce baka shiga uku ba bayan gani. Wannan fa mutum ne mai zunubi. To ya kake tunanin ga wanda ya bi Allah hannu biyu? Da haka ɗan uwa, babu abin da ya kamance mu irin mu tattara mu koma ƙofar Allah subhanahu wa ta'ala. Bari kaɗan mu ji daga hadisan nan kafin idan masu lancin sun yi, idan da lokaci kuma sai mu ɗaura a cikin maulidin namu. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم.
نعم. وروى أبو موسى الأشعري رضي الله عنه.
Abu Musa al-Ash'ari ya rawaito.
عن النبي صلى الله عليه وسلم.
Hadisi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce,
أمتي أمة مرحومة.
Al'umma ta, ku sani al'umma ce mai ɗimbin daraja a gurin Ubangiji.
نعم. عجل عقابها في الدنيا.
Allah yana gaggauta yi musu dukkanin azabarsa a wannan duniya.
بالزلازل.
A cikin girgizar ƙasa.
والفتن.
Da fitintunu, a ce Boko Haram, a ce 'yan bindiga, a ce kidnappers. Annabi ya ce duk Allah yana yi wa al'umma ta ne a duniya don in sun je lahira Allah ya ce su wuce gida aljanna ba tare da tsanantawa ba.
فإذا كان يوم القيامة.
Annabi ya ce idan alkiyama ta tsaya,
دفع إلى كل رجل.
Kowane mutum ɗaya sai a bashi.
من أمتي.
Daga al'ummata.
نعم، رجل من أهل الكتاب.
Sai a bashi mutum ɗaya daga cikin Kiristoci.
فقيل هذا فداؤك من النار.
Sai Allah ya ce wannan shi ne fansarka daga wutar jahannama. Ku ji wannan hadisin. Ya isa mu so Allah, ‘yan uwa. Ranar gobe kiyama, annabi ya ce in an busa ƙaho mun fito a kabari, kowane mutum ɗaya daga cikin al'ummarsa sai a ɗauko wani mutumi wanda ba musulmi ba, sai a ce wannan shi ne zai fanshe ka daga shiga wutar jahannama. Shi zai tafi wuta, kai kuma za ka tafi aljanna, saboda kai al'ummar manzon Allah ne. Ba tare da cewa Allah ya dubi raunin mu ba, ba tare da cewa Allah ya dubi zunuban mu ba. Shi yasa manzo Allah hadisi yake cewa wa ma min ummatin illa ba'da hafin nar wa ba'da hafin janna illa ummati wa hiya kulluha fil janna. Annabi ya ce ba wani annabi, ba wata al'umma ranar gobe kiyama fa sai kaga shashin su a wuta, shashin su aljanna. Annabi ya ce sai dai al'ummata, domin fa al'ummata dukkanin su gida aljanna za su shiga ranar gobe kiyama. Hadisin zai zo a nan gaba. Za ku zo na hadisi da annabi yake faɗa mai matuƙar abun mamaki. Idan ka ji hadisin sai ka yi hawaye saboda girman rahamar Allah da ya lulluɓe ta da mu, wanda bai lulluɓe wa shungun al'ummomin da suka gabata da ita ba. Allah ya ce wallahi idan na kalli zuciyar bawana daga cikin al'ummar ka ya Rasulullah, na ga akwai imani daidai da ƙwayar zarra ko kyautatawa ko wani murmushi da yawa ɗan uwansa, Allah ya ce wallahi na haramta wuta ba ta ci naman jikinsa ba. Tare da cewa ba ka rayu kana abin da kake, Allah ce idan ya ga rana ɗaya ka yi murmushi ka saki fuska ɗan uwanka, Allah ce to ba zan maka azaba ba. Mu al'ummar manzon Allah. Yanzu ƴan uwa, wa ya kamata mu so in ba Allah ba? Da haka rahamar Allah tana da yawa a gare mu. Babu mutumin da Allah baya so irin mai butulcewa rahama. Shi yasa manzo Allah yake cewa a daren da aka Isra'i da ni na shiga wuta, sai na ga rabin su, mafi yawan ƴan wuta mata ne. Sai sahabbai suka ce, Rasulullah, me ya janyo? Sai ya ce domin mata suna yawan kafircewa ni'imar Allah maɗaukakin sarki. Da haka Allah yana so in ma ni'ima ka gode masa, ka kuma ji daɗi, sai Allah ya karɓa maka. Amma idan Allah ya ma ni'ima baka gode masa ba, Allah ya ce sai da janye ni'imar da na yi maka, sai ya zama to ka nemi da dawo ma da ita kuma ba dawo maka da ita ba. To mun ji wani hadisin daga bakin manzon Allah. Fansar mu Allah zai yi da kafirai ahlul kitabi, su su tafi wuta, mu mu tafi aljanna, ba tare da an ce a'a mu din mun yi sallah akan kari ko ba mu yi ba, mun yi azumi ko ba mu yi ba, mun saba wa Allah ko ba mu saba masa ba. Amma saboda ganin fuska aka ramu wajen, saboda ganin mafi ƙarancin fuska da zatin Allah zai yi, sai Allah ya kauda kai gaba ɗaya akan na.
وقال صلى الله عليه وسلم.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa.
يتجلى تبارك وتعالى لنا يوم القيامة.
Ubangiji zai yi tajalli a gare mu ranar gobe kiyama.
ضاحكا.
Yana murmushi.
يقول.
Sai ya ce,
أبشروا يا معشر المسلمين.
Kai musulmai dukkaninku ina muku albishir.
فإنه ليس أحد منكم.
Ba wani mutum ɗaya daga cikinku.
إلا وقد جعلت مكانه في النار يهوديا أو نصرانيا.
Ba sai na sanya gurbin da zan kona shi, sai na sanya wani Bayahudi a gurin ko wani banasare. Kai kuma sa tafi da kai gidan aljanna. Albishir ne fa zatin Allah zai mana da kansa. Tare da cewa saboda san da yake wa manzon Allah, shi ne ya sa mu ma Allah ya so mu, har Allah yake mana wannan karramawa. Ɗan uwa, wallahi wanda ya saba wa Allah, ko ya sani ko bai sani ba, to babu wani mutum wanda ya fi shi taɓewa da rashin arziki. Wanda ya san girman Allah, ya san rahamar Ubangiji, ya san irin abubuwan da Allah ya yi mana, wala ba zai iya saba wa Ubangiji ba, ba zai iya ba. Shi yasa annabi yake cewa idan mutum ɗaya ya saba wa Allah, sai sama ta yi jijjiga, ta yi ƙara, mala'ikun al'arshi sai su yi jijjiga, sai su ce ya Ubangiji, Wane ɗan wane ya saba maka, me zai hana ka yi mana izini mu hallaka shi yanzu yanzu? Sai Allah ce, a'a, ku bar shi, ina jiran sa nan da kwana 3, idan ya istighfar na yafe masa. Idan aka kwana 3 bai istighfar ba, sai mala'ika mai rubuce shi, ya Ubangiji, bai istighfar ba. Sai Allah ya ce, na ma izini ka duba zuciyarsa ka gani, shin wai bayan ya yi laifin nan kan daga baya daɗi ya ji ko kuma ya yi nadama? Sai mala'ika ce, ya Ubangiji, na ɗauka zuciyarsa, na ga cewa bayan ya yi laifin sai ya yi da na sani kaɗan da ba bai yi ba. Sai Allah ya ce mala'ikan, kar ka rubuta masa, ka shafe masa gurbin. Mu al'ummar manzon Allah, mu kaɗai Allah ya wannan. Ku duba yadda Allah yake mana. Amma sai gashi annabi yana gaya mana cewa idan muka yi niyyar za mu aikata aikin lada, kafin mu aikata mala'ika mai rubutu ya rubuta mana lada. Amma zunubi sai an jira mu ko za mu istighfari. A hakan din in ba mu istighfarin ba, ba a leƙa zuciyar mu. Dan Allah ƴan uwa, idan ba mu so Allah ba, mu za mu gaya wa Allah ranar gobe kiyama? Da irin wannan karamcin nasa, da irin yadda yake son mu, da irin yadda yake kulawa da mu. Da haka ƴan uwa, mu so Allah, mu kuma ajiye Allah a cikin zukatanmu. Abin da duk muka san Allah baya so, to mu bar shi. Manzo Allah ya faɗa a hadisi, ba wani bawa da zai tashi da daddare ya roƙi Allah ya ce, Allah ka amsa min ya arhamar rahimin, kafa uku, face sai Allah ya turo mala'iku cewa ga buƙatar bawan wani mun ajiye masa a ƙofar gidansa. Sai dai a jira kwanaki daidai matsayinsa a gurin Allah. Idan matsayinsa ya kai a gurin Allah, a take da ya roƙa a take a bashi. Idan mutum ne mai saɓo kuma mai son Allah, to sai a ɗan jirkinta masa. Idan kuma mutum matsayinsa bai kai ba, sai a bar masa sai lokacin da zai mutu. Idan kuma mutum mai yawan saɓo ne, sai Allah ya ce mala'iku, in kun je kar ku bashi, ku ajiye shi sai ranar gobe kiyama an kankare mai zunubansa da shi. Mu fa al'ummar manzon Allah, mu kaɗai Allah wa wannan baiwa. Da haka ƴan uwa, mu so Allah, mu ji girman Allah a zuciyarmu, kuma mu koma ƙofar Allah. Wallahi ba wata buƙata ta duniya ko ta lahira da Allah zai ga zuciyarka ba kowa, ka yanke, baka da buƙata a gurin kowa sai shi, ka je gurin Allah, Allah bai baka ba, wallahi ba zai yi ba. Karamcin Allah ya baka. Na'am.
وعن سهل بن سعد الساعدي رضي الله
Daga Sahalu, wani babban kudubi ne da aka yi, wanda yana daga cikin tabi'ut tabi'ina. Babban kudubi ne, babban waliyi ne, yana daga cikin makusanta Ubangiji madaukakin sarki. Shi ne aka rawaito shi kullum in ya fara nafila, in aka sallar isha baya dainawa sai an yi sallar asuba. Wata rana yana tafiya da rana ya samu kuskure, sai aka rasa ta yanke. To shi ne ya dawo gida. Lokacin da zai yi nafila sai yake jan kafarsa, ba zai iya takawa ba, sai da ya kai gun da zai yi alola, ya yi alola, ya zo ya zauna yana yin nafulfuli tun daga sallar isha har zuwa sallar asuba. Lokacin da aka kira asuba sai yake munajati da Allah yana kuka, yana cewa, ya Ubangiji, ban roƙe ka ka ban lafiya ba, ina so ka ban da haka domin zuciya za ta samu nutsuwa cewa na bauta maka da lafiya kuma na bauta maka ba ni da lafiya. Zuciya ta ta san cewa a kowane irin mataki na samu kaina ba zan rabu da kai ba. Shi ne Allah ya jarabe shi da rashin lafiya irin ta basir. Amma wanda ya rawaito almajirinsa ne, ya ce wallahi ina ganin sa sai ya yi alola sau 18 a dare ɗaya. In yi alolar a cikin hutu da sanyi ba, in yi alolar sai ta karye, shi ko ba zai kwanta ba, ba kuma zai ambaci Allah ba alola ba. Ya ce haka zai fito yana karkarwa ya sake alola. Da ya zauna alolar ta karye, ya ce sai ya alola sau 18, saboda ya san girman Allah, ya kuma san yadda Allah yake da bayinsa. Haka ake so bayi na gari su zamo. Mu zamo cewa babu wani abu mafi girma a zukatanmu face Ubangiji madaukakin sarki. Shi ko nuna san Allah shi ne a haɗa shi da yi wa Allah biyayya. Abin da Allah yake so sai mu na yi, abin da baya so sai mu bari.
Idan dare ya yi, sai mu ribanci darenmu da wata keɓantacciyar ibada tsakaninmu ne daga mu sai mahaliccinmu. Na.
قال.
Ya ce.
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa.
إن الله تبارك وتعالى
Lallai Ubangiji subhanahu wa ta'ala
كتب كتابا
ya yi wani rubutu
قبل أن يخلق الخلق
tun gabanin ma ya halitta halitta ya rubutu
ب2000 عام
da shekara 2000
في ورقة آس
a wata takarda wacce aka yi ta da haske.
ثم وضعها على العرش.
Sai Allah ya ɗaura ta a kan al'arshi bayan ya halitta al'arshi.
ثم نادى.
Sai Allah ya kira.
يا أمة محمد.
Ku ji fa. Allah ya kira ce ya ku al'ummar manzon Allah.
إن رحمتي
Ku sani yawan rahamata
قد سبقت غضبي.
Ta riga yi fushi na.
أعطيتكم
Na ba ku
من قبل أن تسألوني.
Tun ma gabanin ku tambaye ni, ko al'ummar manzon Allah, duk abin da kuke so na ba ku shi kafin ku tambaye ni.
وغفرت لكم.
Allah ya ce na gafarta muku.
من قبل أن تستغفروني.
Tun gabanin ku nemi tuban tawa, Allah ya ce na gafarta muku.
من لقيني منكم
Wanda duk ya sadu da ni daga cikin ku
وهو يشهد أن لا إله إلا الله
matuƙar ya yarda cewa ni kaɗai ne abin bauta
وأن سيدنا عبدي ورسولي
kuma ya yarda da cewa lalle annabi manzo ne daga gare ni mafi girma daga cikin dukkanin halittu na.
أدخلته الجنة.
Allah ce wallahi sai na shigar da shi aljanna, ba zan bashi ba. Ku ji yadda Allah yake son mu. Tun ma gabanin mai zunubin Allah ya ce ya kau da kai, matuƙar mun yarda da Allah, mun yarda da manzon Allah. Na'am.
وروى عن النبي صلى الله عليه وسلم
Aka rawaito daga manzon Allah.
أنه قال.
Annabi ya faɗa.
إذا كان يوم القيامة
Idan alƙiyama ta tsaya,
ينادي مناد
mai kira shi zai yi kira
من تحت العرش.
Tun daga ƙarƙashin al'arshi.
نعم، يا أمة محمد.
Kuji sai ce ya ku al'ummar manzon Allah.
أما ما كان لي قبلكم.
Da can me ba?
نعم، أما ما كان لي قبلكم.
Shin bai kasance ba gare ni tun gabanin ku?
وقد وهبته لكم.
Sun tun gabatu tun ban halicce kuma sun ban muku kyauta ba.
نعم، وبقيت التبعات.
Na?
وبقيت التبعات فتواهبوها.
Eh, shin kun ya ringa bibiya kuka ringa yin kyautayi da su.
نعم، وأدخلوا الجنة برحمتي.
Da Allah ya ce eh ku shiga aljanna.
ودخلوا الجنة برحمتي.
Allah ya ce ku shiga aljanna saboda rahamata ba dan ayyukan ku ba. Allah ya ce ban kalli ayyukan ku ba, duk ku tafi aljanna. Mu fa al'ummar manzon Allah. Mu kada Allah ya wa haka. Ranar gobe kiyama ba hisabi, Allah zai ce duk ku zo ku ci aljanna. Haka manzo Allah ya faɗa a hadisi. A wani hadisin manzo Allah ya ce wallahi ba zan kushe ba in na sa al'umma ta a gaba sai na shigar da su aljanna kafin na dawo in samu nutsuwa. Ba filin tashi alkiyama ba ma. Aljanna annabi ya ce zai yi gaba, ana bin sa, ana bin sa, ana bin sa. Ya ce idan ya juyo sai ya ga babu shigo daga cikin al'ummarsa. Zai ce wa shigo mutanen al'ummarsa ku taho kuma, sai mala'iku su ce a'a ya rasulullah, ai sun juya bayan kayi wafati. Sun daina bin ka, sun kuma koma bautar wani Allah. Sai annabi ya ce a'a, ku yi nesa da su, ku yi nesa da su. Shungun daga cikin al'ummar tasa da shi ne a gaba ake bin sa, dan ma kar a ƙara rage su, sai ce su yi gaba, sai ya dawo bayan su. Annabi ya ce wallahi ba zan tsaya ba sai na kai su ƙarƙashin wato wannan lemar da babu wata inuwa a ranar gobe kiyama sai ita kaɗai. Annabi ya ce iya ganin idan ka teburin abinci ne, ga ruwan nan na alkausara, za a ci abinci a ƙoshi a sha ruwan alkausara kafin annabi ya koma filin tashi alƙiyama. Mu al'ummar manzon Allah, mu kaɗai Allah wa haka. Na'am.
وعن الحسن رضي الله عنه.
Daga Hassan Allah ya dada shi.
قال.
Ya ce.
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Mai gida sallallahu alaihi wasallama ya faɗa.
إن لله تعالى 100 رحمة.
Allah yana da rahama guda 100.
نعم، أهبط منها رحمة واحدة.
Dukkanin abin da kake kallo na tausayawar Allah guda ɗaya ce Allah ya saukar da ita.
إلى أهل الدنيا.
A mutanen duniya ka ga wani mai kuɗi, wani mai lafiya, wani mai kaza, duk rahamar ƙwallo ɗaya ce kawai.
نعم، ووسعتهم إلى آجالهم.
Kuma ita kaɗai ne ta wadace mu gaba ɗaya har zuwa ajalinmu, wannan rahama guda ɗaya.
وإن الله تبارك وتعالى
Ubangiji maɗaukacin sarki
آبد تلك الرحمة إلى يوم القيامة.
Ya ajiye shinku 99 ne sura da gobe da kiyama.
فيضيفها إلى 99.
Gaba ɗaya sai ya ƙara 99.
نعم، فيكملها 100 رحمة.
Sai ya cike ta ta koma 100.
لأوليائه وأهل طاعته.
Ga masoyansa Da masu yi masa biyayya.
نعم. وروى عن عمرو رضي الله عنه
Amru
أنه دخل إلى النبي صلى الله عليه وسلم.
Ya shiga gurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama.
فوجده يبكي.
Sai ya samu annabi yana hawaye.
فقال: ما يبكيك يا رسول الله؟
Sai ya ce: Me yasa kake hawaye ya Rasulullah?
قال: جاءني جبريل عليه السلام.
Sai annabi ya ce: Ya ce mu:
إن الله تبارك وتعالى
Lalle Ubangiji maɗaukacin sarki
يستحي أن يعذب أحدا
yana jin kunya ya yi azaba a mutum ɗaya tak
قد شاب في الإسلام.
Wanda ya yi furfura a cikin musulunci.
فكيف لا يستحي من شاب في الإسلام؟
Yaya Allah ba zai ji wato kunyar wanda ya kai samartaka ya taso a cikin musulunci ba?
أن يعصى الله تعالى.
Shi yaya kai wanda ya taso a cikin musulunci ba zai ji kunyar saba wa Allah ba? Allah yana jin kunyar ya mana azaba. Malam ya ce mu yaya ba za mu ji kunyar saba wa Allah ba?
وحدثنا هارون بن محمد عن أحمد بن سهل رضي الله عنه قال:
Daga Ahmadu dan Sahalu, Allah da shi, ya ce:
رأيت يحيى بن أكثم في المنام.
Na ga Yahaya dan Akɗau a cikin bacci na.
فقلت: يا يحيى.
Sai na ce masa: Ya Yahaya.
ما فعل الله بك؟
Me Allah ya aikata da kai?
قال: دعاني.
Ya ce kira na yayi.
فقال لي: يا شيخ السوء.
Ya ce min ya kai dattijan nan da ka ƙara rayuwarka cikin saɓon Allah.
فعلت وفعلت.
Kai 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 a rayuwarka ka yi kaza, ka yi kaza, ka yi kaza marasa kyau.
فقلت: ما هكذا حدثت عنك.
Sai na ce: Ya ce wallahi ni ba haka na yi tsammanin zan samu a gurin ka ba, Ubangiji.
قال: فبما حدثت عني؟
Sai ya ce: A to me kai tsammanin za ka samu a gurina?
قلت: حدثنا عبد الرزاق عن مؤمن عن الزهري عن عروة عن عائشة رضي الله عنها.
Sai na ce: An gaya mana wani hadisi daga bakin da na Aisha, Allah da ita.
نعم، عن النبي صلى الله عليه وسلم.
Kuma daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
عن جبريل عليه السلام.
Shi kuma daga mala'ika Jibril alaihi salam.
عنك يا ربي.
Shi kuma Jibril daga gurin ka ya Ubangiji.
إنك قلت: إني لأستحي أن أعذب شيبة شابت في الإسلام.
Kai ne ka faɗa. Allah ya ce ina jin kunya ba zan yi azaba a wata furfura ba wanda ta taso a cikin musulunci.
وأنا شيخ خبير.
Ya ce gashi duk kuma dattijo ne babba.
فقال الله تبارك وتعالى: صدق عبد الرزاق.
Sai Allah ya raga sarki ya ce: Abdulrazak ya yi gaskiya.
وصدق مؤمن.
Shi ma Mu'min ya yi gaskiya.
وصدق الزهري.
Shi ma haka.
وصدق عروة، وصدقتنا عائشة.
Da na Aisha ma ta yi gaskiya.
وصدق النبي صلى الله عليه وسلم.
Ya yi gaskiya sallallahu alaihi wasallam.
وصدق جبريل.
Jibril ya yi gaskiya.
وصدقت أنا.
Ni ma na yi gaskiya inji Allah.
ثم أمر بي ذات اليمين في الجنة.
Sai ya ce na dama na su tafi da ni zuwa gidan aljanna. Na zama daga cikin sahabul yamin kenan.
أستغفر الله مما كان من زللي ومن ذنوبي وتفريطي وإسراري.
Wannan wanda ya rubuta littafin da bawan Allah ne na can ciki babban ya kai mukamin kudubaniya, shi ne da ya kawo irin wannan rahama da jin kai da tausayin da Allah yake mana da irin san da Allah yake mana, shi da sai yake ba mu kafa ta istighfari da yadda za mu kasance muna kaskantar da kai gaban zatin Allah. Shi ne yake cewa:
أستغفر الله.
Allah, ina tuba a gare ka.
مما كان من زللي.
Saboda abin da na kasance ina aikatawa na zunubi.
ومن ذنوبي.
Da yawan laifuka na.
وتفريطي.
Da shishigina.
وإصراري.
Da kuma wuce gona da irina.
يا رب هب لي ذنوبي يا كريم فقد أمسكت حبل الرجاء يا خير غفاري. يا رب هب لي
Allah ka min kyauta.
يا كريم.
Ya wanda ka fi kowa karamci.
فقد أمسكت ذنوبي.
Haƙiƙa na aikata zunubai na da yawa. Yau ga suna a hannunka.
فقد أمسكت حبل الرجاء.
Haƙiƙa na yi riƙo da wato igiyar nan ta tsammanin samun rahama a gurinka. Kai ne kace ana inda zanna abdi. Ya ce to ni yadda na tsammace ka kawai rahama ce, kai mai rahama ne, kai ba mai fushi ba ne.
يا خير غفار.
Ya fiyayyen wanda duk zai gafarta, duk wanda zai kauta kai a cikin laifin da kai masa bai kai Allah ba.
إن الملوك إذا شابت عبيدهم في رقهم أعتقوهم عتق أحرار. إن الملوك إذا شابت عبيدهم
Sarakuna idan bayinsu suka yi furfura suka tsufa
في رقهم
a cikin yi musu biyayya sai su ‘yanta su ya Ubangiji.
أعتقوهم عتق أحرار.
Irin ‘yantawar nan da ake mutum ya zamo kamar ɗa.
وأنت يا خالقي أولى بذلك. ها.
Kai kuwa mahalicci na, kai ne ka fi cancanta da haka.
ها.
Da wannan.
قد شبت في الذنب.
Yau ga ni nan na yi tsufa a cikin zunubi.
فأعتقني من النار.
Allah ka ‘yanta ni daga barin wutarka.
وقد روى عنك خير الخلق من مضر المصطفى المجتبى من خير أطهار. وقد روى خير الخلق.
An rawaito Fiyayyen halitta ya rawaito daga gare ka.
نعم، من المصطفى
Wanda yake zaɓaɓɓe.
نعم، من خير أطهار.
Daga shi ne daga cikin wato mafiya alkhairin duk wasu tsarkaka.
بأنك الله رب العرش.
Domin cewa kai Ubangijin al'arshi.
قلت لنا.
Ka faɗa mana.
وقولك الحق.
Kuma zancenka gaskiya ne.
في نقل.
A cikin wato cirowa.
وإخبار.
Da kuma ba da labari.
أنا الذي من أتاني.
Allah kai ne kace ni ne wanda duk wanda ya zo mun.
ليس يشرك بي.
Bai mun shirka ba.
أغفر له ما جنى.
Allah ce za gafarta masa duk ma wani irin zunubin da Daga dukkanin munanan laifukansa.
من قبح أوزاري. وأنني قد شبت في الإسلام.
Yau ga shi ni na yi furfura a cikin musulunci.
يا أملي.
Ya wanda kai ne burina.
فاغفر ذنوبي.
Ka gafarta min zunubaina.
وأسبل حسن أستار.
Ka yi min kwaranye daga kyautatawa ka lulluɓe ni.
نعم. وأخرج مسلم من حديث سلمان رضي الله عنه.
Muslim ya fitar a cikin hadisin Salmanu ya ce,
قال رسول الله صلى الله عليه
mai gida sallallahu alaihi wasallam ya faɗa,
إن الله تبارك وتعالى
lalle Ubangiji maɗaukacin sarki
خلق يوم خلق السماوات والأرض
ya yi halitta ranar da ya halicci sama da ƙasa.
100 رحمة.
Sai ya halicci rahama guda 100.
كل رحمة طباق ما بين السماء والأرض.
Duk kowace rahama riɓi ce, kowace ɗaya tana cike abin da ke tsakiyar sama da ƙasa.
فأنزل منها إلى الأرض رحمة واحدة.
Sai ya saukar da rahama guda ɗaya kan ƙasa.
نعم. فبها تعطف الوالدة على ولدها.
Wannan rahamar a cikinta ne za ka ga uwa tana nuna tausayi ga ɗanta.
والوحش والطير.
Za ka ga tsuntsu ma yana nuna tausayi ga ɗansa.
بعضها على بعض.
Za ka ga shashi yana jin tausayin shashi, duk a cikin rahama guda ɗaya ne.
حتى إن الفرس لترفع حافرها عن ولدها.
Har za ka ga doki yana ɗauke ƙafafunsa saboda tsoron kar ya taka ɗansa.
خشية أن تصيبه.
Dan yana tsoron kar ya taka shi masifa ta samu ɗan nasa saboda tausayi.
وإذا كان يوم القيامة.
Amma idan alƙiyama ta tsaya,
رد الله تعالى هذه الرحمة.
Sai Allah ya dawo da wannan rahama.
إلى 99.
Zuwa ga 99 nan da suka rage, wannan ɗin ma sai ya dawo da ita.
نعم. فأكملها 100 رحمة.
Sai ya cike ta ta koma 100.
ويرحم بها عباده يوم القيامة.
Duk gaba ɗaya wannan ɗarin sai ya ji ɗan bayinsa da su gaba ɗaya ranar tashin alƙiyama.
نعم. إخواني.
Ya ku ƴan uwana.
لا رحيم.
Na?
لا رحيم.
Ba wani mai jin ƙai.
أرحم من الله.
Wanda ya fi Allah tausayi ba.
ولا كريم.
Ba wani mai karamci.
أكرم من الله.
Wanda ya fi Allah karamci.
فاشكروه على هذه النعمة.
Mu gode masa bisa wannan ni'imomin da Allah ya mana.
جل رب أمضى على الخلق حكمه، وله في قضائه كل حكمه.
To, sai mu bar shi haka, saboda daren ya fara shiga har zuwa 11:30. Ba iso ma yadda na so mu zo ba, yadda za ka ga Kai kaɗai kana hawaye saboda jin ƙai da rahamar Ubangiji. Za ka yi nadama cewa ya aka yi ka tozartar da rayuwarka baka dawo ƙofar Allah ba. Yadda Allah yake amsa mana tun gabanin mu kira shi. Wallahi Annabi ya faɗa a hadisi, da ce da lokaci da mun zo gun. Bawa ne zai mutu fa, ya rasa, bai yi abin kirki ba kwata-kwata, amma Allah yake kiransa, yake rarrashinsa. Hadisi ne mai tsawo wanda Annabi ya ce farin ciki mu al'ummar manzon Allah, farin ciki mu al'ummar manzon Allah, rahamar Allah ne a kanmu. Allah a shirye yake da ya karɓe mu. Idan mun gudu, mun zama daga cikin gudaddu, to Allah a shirye yake da ya karɓe mu duk lokacin da muka dawo. A yau idan ka je ƙofar Allah, ka kaskantar da kanka, yi kyakkyawar tuba, Allah zai karɓe ka. Annabi ya ce inda za ka yi zunubi ka tuba, ka yi ka tuba, har ka yi sau 1000, Allah ba zai daina yafe maka ba. Eh, ba zai daina ba saboda jin ƙai da rahama irin ta Ubangiji. Wallahi ƴan uwa, wannan tsananin da muke ciki da wahalar da ake ciki, barin Allah da muka yi shi ya saka. Allah ba zai taɓa yin magana ya canja ba. Yau idan ka ɗamfara da Allah, wallahi ba wani tsanani da zai riske ka. Wasu bayin Allah sun zo makabarta, sai suka gamu da Bahalulul Majnun. Domin shi makabarta ya dawo, suka ce, "Ya haba akramakallah, ya kuma kake zaune a nan?" Ya ce, "Na zo gurin waɗansu mutane ne masu daɗin al'amari, ba ruwansu da ni, ni ma ba ruwana da su. Ina ganawa da Ubangiji na, ba sa tsangwama ta, su ma suna kasa musu, ba na tsangwama su, sun fi kowa daɗin zama." Suka ce, "To ai mun zo ne kai mana addu'a, rayuwa ta yi tsada, abinci ya yi tsada." Ya ce, "Wallahi ban damu ba. Idan waina ɗaya za ta kai dirhami 10, kamar yanzu daga ce idan waina ɗaya za a sayar ta 10,000." Ya ce wallahi shi bai damu ba. Shi kawai abin da ya sani, Ubangiji Madaukakin Sarki ya yi shela a harshen annabinsa wanda duk abin da ya faɗa gaskiya ne. Yana cewa, "Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haythu la yahtasib." Yace wallahi ku koma zuwa ga Allah. Allah mai iko ne ka ɗaga zani ko ka ɗaga sana'ar ka, ka ɗauki kuɗi a gurin. Allah bai yi wata da watanni baka ƙoshi ba, baka ji yunwa ba, kuma kana zaman lafiya. Matuƙar ka yi sulhu, ka gyara tsakaninka da Ubangiji, ba yadda Allah ba zai karɓe ka ba. Har da wanda ma ya kashe mutane ɗaɗɗai ɗaɗɗai har guda 100, amma Allah ya karɓe shi, kuma ko sallah bai yi ba, bai yi ba. Kawai da ya ji zai tuba, da ya je gurin wani malami, malami ya ce, "Kai, Allah ba zai yafe ma ba saboda girman zunubi." Ya kashe shi, ya ce in ba za a yafe ba, barin ƙara laifuka. Bayan ya kashe shi, ya je gurin wani malami ya ce Allah zai gafarta ba, ka je ka tuba. Bai fa tuban ba, a hanyar zuwa gurin tuban ya rasu, Allah ya ce ya gafarta masa. Yanzu dan Allah, kana ganin Ubangiji da yake da wannan karamci, ya kalli wanda ya rayu cikin saba masa, ya kake kallo Ubangiji ba zai kalle ka ba a matsayin ka wanda kai masa biyayya, kake son sa? Wallahi ƴan uwa, ba wani bawa da zai tashi tsakar dare ya yi alola, ya yi sujjada gaban zatin Allah, yana tasbihi, yana tsarkake Allah, face sai manzon Allah ya zo kansa ya tsaya yana murmushi. Domin Annabi ya ce ba wani bawa daga cikin al'ummata da nake so fiye da wanda yake sujjada gaban zatin Allah tsakar dare lokacin da kowa ke bacci. Sai Allah ya ce, "Ya mala'ikati, ya ku mala'ikuna, ga can wani bawa na, lokacin da kowa yake bacci ya hana idonsa daɗin bacci, ya yi sujjada yana tsarkake ni. Ku je ku gaya masa a shirye nake da gafarta masa in gafara yake so, a shirye yake da masa rahama in rahama yake so, a shirye yake da kusanta shi da ni in kusanci yake nema, a shirye nake da na miƙa masa yarda ta in yarda ta yake nema, a shirye nake da ya ɗaga hannu ya roƙe ni, ni kuma in amsa masa," saboda karamci irin na Ubangiji. To ashe muna da maganin kowace irin damuwa, shine tattarewa da komawa zuwa fadar Ubangiji. Daga lokacin da ka tattare ka dawo fadar Ubangiji, a nan ne za ka ga karamci irin na Allah. Gashi ana karanta mana Maulana Shehu Tijjani Lokacin da ya dawo garin Fas, bai dawo ba sai da izini. Bayan ya zo garin Fas, Annabi ne masa izini, ya ce ka koma garin Fas ka cika ce shekara 17 ɗinka. A lokacin shekararsa 63. Da ya dawo Fas, sai ya samu wanda yake sarkin garin babban kuɗubi ne, malami ne, kuɗubi ne, har ma shi rayuwarsa gaba ɗaya tafiyar da ita da cikin hidimar sharifan jikokin manzon Allah. Ya sai wani gida tafkeke, ya gina wannan gidan, ya ce har ya bar duniya ba zai sauke wani mutum a wannan gidan ba in ba jikan manzon Allah ba. Da haka yana jin labarin Shehu Tijjani ya shigo garinsa, domin can ɗin da ya baro inkari ne ya yi yawa da mutane, wasu suna ta yin maganganu marasa daɗi. Sai mai gidan namu ya ce masa, ka tashi ka bar nan ka koma Fas. To shi da bai taso sai ya taho Fas ɗin. Shi kuma wannan sarkin yana jin labarin cewa ga wani sharifi ya shigo garinsa, bayan a sharifan ma an ce babban malami ne. Shi kuma a lokacin shi wannan sarkin idan wali ya shigo garinsa sai ya ga haske, amma ba irin hasken koyi ko hasken rana ba ko hasken wata ba. Wannan hikima ce ta Allah, shi kaɗai yake yin ta tsakaninsa da bayansa na Allah. Kawai sai ya ga wannan gari ya cika da haske, sai ya ce me labari? Aka ce ai wani bakon malami da ya zo, idan ka kalli fuskarsa za ka ga alamar cewa mutumin kirki ne, kuma idan ka kalle shi za ka ga alamar wato ƙauyanci a tare da shi, alamar wato ƙin duniya, saboda kayansa ba kaya da irin masu kyau wanda masu tsada ba, a'a, kayansa ne kawai wankakku, kuma ya tula rawani a kansa, ya sanya takalminsa na fata. To shi ne ya ce a kawo mashi Tijjani. Daga ƙarshe ce ɗan aiken ku bari ne zan je na same shi. Da ya zo yana ganin Shehu Tijjani, sai Allah ya yaye masa hijabi, sai ya gane cewa ashe wannan hasken da ya gani ɗungurungun gashi nan. Shi ne ta aka rama kalla, ina so za ka sauka a gidana. Shehu Tijjani ya ce wallahi ba zan sauka a gidanka ba, ba na sauka a gidan kowa sai a gidan Allah maɗaukacin sarki. Ya ce malami na, yana cewa malami na sarkin Fas a lokacin, ya ce manzan Allah ya ce ya gaya mun cewa har da bar duniya kar da yadda wani ya min hidima. Ita Shehu Tijjani ya ce annabi ya gaya mun har da bar duniya kar da yadda wani ya min hidima, don haka ka riƙe gidanka. Sarki sai ya fara hawaye yana kuka, ya ce aka rama kalla saboda ku dai gidan nan, kuma in duk wani wanda zan sauke a gidan nan bai iya kai ba, ka taimaka, ka taimaka mun ka karɓa. Ya ce wallahi ba zai karɓa ba. Suka wuni suna jayayya, Shehu Tijjani bai karɓa ba, shi bai haƙura ba, sai da dare ya yi. To shi da Shehu Tijjani ya ga annabi, annabi yake ce masa ka karɓa. Ya ce ya Rasulullah, yanzu idan na karɓi gidan nan ba zai zamo mun aibu ba ranar gobe kiyama na kallafa wa wani nauyi? Annabi ya ce karɓa za ka yi, amma haya za ka dinga biya. Wannan tsakaninka ne da Ubangijinka. Abin mamaki, Shehu Tijjani ba abin da yake sayarwa, kuma lokacin da ya zo Fas ya zo da iyalansa guda biyu, ya zo da 'ya'yansa guda biyu, ya zo da almajiransa, kuma ba abin da yake sayarwa. Amma sai ga Allah maɗaukacin sarki, saboda ya bar hannun kowa ya dawo fadar Allah, sai ga Shehu Tijjani duk watan duniya abin da ake ba da kuɗin haya na gida a shekara shi yake bayarwa a wata. Sai ya raba miskinai sadaka a madadin biyan kuɗin gidan haya da yi. Abin da muke magana a nan shine ba wani mutum da ya san Allah da za ka gan shi a ƙofar gidan wani inda ba ƙofar Allah ba. Ko ba za ka taɓa kallon wanda ya ɗan fara da Allah ya taɓe ba, ba za ka taɓa kallo ba. Girman Allah ya girma haka, hasha wa kalla. Allah ya baka. Da haka ‘yan uwa mu so Allah, mu ji girman Allah a cikin zukatanmu, har girman Allah ya sa ba za mu iya saba masa ba. Haka magabatanmu suka rayu, waɗanda saboda sanin girman Allah da suka yi, idan suka kuskuri laifi sai su ba da su suma, irin su Bashar Hafi faɗuwa ya suma fa. Sai dai Umar da ya faɗo a kan doki a bisa laifin da ba shi ya yi ba ji ya yi, sai da ya kwana 3 a suma, saboda ya san girman Allah. Haka ake so mu zamo, kar mu juya wa Allah baya zuwa ga neman duniya.
Sai ya zama to rayuwa ba ta yi kyau ba. Allah ya bar mu da annabi, Allah ya ƙara mana san annabi. Kuma duk irin san da kake wa manzon Allah, idan ya ga baka riƙe Allah da kyau ba, shi ma ba ruwansa da kai, ba zai ba kallo ba. Amma idan ya ganka da Allah sau da ƙafa, ya ga kana san Allah, to annabi sai ya kama ka hannu biyu yadda baka tsammani. Amma idan ya ga kana wulaƙantar da Allah, kana wulaƙantar da umarnin Allah, to wallahi annabi ba zai kusance ka ba. Aljanna dai kan sai a baka, amma ba zai kusance ka ba. Da haka ƴan uwa, mu so Allah, mu sani cewa ba wanda muke da shi wanda ya fi Allah, ba kuma mai mana in ba Allah ba, ba wanda za ka je fadarsa ka samo a take in ba Allah ba. Da haka gaba ɗaya mu dawo ɗungurungun mu koma zuwa fadar Allah subhanahu wa ta'ala. To mu saboda lokaci ba mu kai wurin da nake so mu kai ba a cikin karatu, saboda akwai hadisai na annabi wanda za su sa ka hawaye na daga jin girman Allah da rahamar Allah da nufinsa a gare mu, da yadda yake son mu, da yadda yake kau da kai a cikin dukkan abubuwan da muke aikatawa. To amma tun da lokacin ne kaɗan, za mu bayar masu yabon idan sun rera, ko kuma mu karanta abin da ya sawwaƙa cikin annabi. Domin shi kuma Allah idan ya ganka da annabi sai ji daɗi. Idan kai wa Allah ba kai wa annabi ba, to shi kuma Allah ba zai ji daɗi ba. Ya fi so in kai masa to kai wa annabi, shi ma annabi ya fi so in kai masa to kai wa Allah. Wanda suka rabauta kamar shehunanmu, za ku ga cewa ba su yi wa Allah riƙon wasa ba kamar yadda ba su yi wa manzon Allah riƙon wasa ba. Za ku ga shehunanmu abin jifansu yake, wata rana sai shauƙin Allah ya buge su, wata rana sai shauƙin annabi ya buge su. Wannan halayya ce ta mai gaskiyar soyayya. Wanda yake da gaskiyar soyayya, za ka ga wata rana Allah da yake bujuro ma a cikin zuciyarka. Amma idan ka ji babu Allah baya bujuro ma, to sayar ka da nan ba ta cika ba. Wata rana za ka ji shauƙin annabi ya bujuro, wata rana kuma sai ka ji shauƙin Allah ya bujuro, sai ka ji ba wanda kake so a duniya irin Allah. Wata rana sai ka ji ba wanda kake so irin annabi. Idan abin ya juyo sai ka ji ba wanda kake so irin sabon manzon Allah. Wata ran kuma sai ka ji ba wanda kake so irin Shehu Tijjani ko kuma wasu bayin Allah. To soyayya ta cika soyayya ta gaskiya ke, har ya kai in an ambaci Allah ka ji zuciyarka ta yi diri, zuciyarka ta buga, kamar yadda an ambaci annabi zuciyarka za ta yi diri ta buga. Allah bar mu da manzon Allah, Allah ya fi mana saboda arzikin manzon Allah. To alhamdulillah, alhamdulillah. Da annabi, wani daga cikin sahabbai ya zo shi gidan annabi, ya ce ya zo da yana so a taimaka masa. Sai mai gidan ya shiga gida ya dudduba, sai ya ga babu komai da zai ɗauko ya bashi. Haka sai ya ɗauko riga a bayansa. Annabi da ya ɗauko a baya sai ya bashi, ya ce ga wannan riga, ka je kasuwa ka sayar ta, sai ka amfani da kuɗin. Wannan sahabi ya tafi, bayan ya je kasuwa ya ce wa zai sayi rigar annabi. Sai mutane kowa ya cincirundo ana neman albarka. To akwai wani bawan Allah makaho, shine ya turo bawansa yake cewa ya je shi duk inda za a yi, yadda duk kuɗi ya tsaya to shi ya ƙara kuɗi ya siya.
Wannan ya zo ya ce ya siya kaza, wannan ya ce ya siya kaza. Har shi wannan bawan Allah ya ce ya siya kuɗi mai yawa, yadda ba wanda yake da wannan kuɗin. Da aka siyar man riga, sai ya taho ya kawo ubangidansa. Shi kuma ubangidan nasa makaho ne, sai ya shiga ɗaki da wannan riga ya ɗaura ta akan idonsa. Ya ce, ya Ubangiji, ina tawassali da rigar manzon Allah, Allah ka sa ido na ya buɗe. Take sai idonsa ya buɗe, sai ya kira wannan bawan nasa, ya ce, to ni saboda murna na ‘yanta ka. Ya tashi ya tafi gidan Annabi. Yana zuwa ya ce, ya Rasulullah, ga rigar nan. Annabi ya ce, kai ne ka siya? Ya ce, eh, ni na siye ta a kasuwa. Yau gashi albarkacin wannan rigar ido na ya buɗe, kuma har na ‘yanta bawa na, don haka gashi na kawo ma ita hadiya. Da haka manzon Allah ya murmushi, yake cewa, na gode Allah da riga ta yi sanadin farin cikin wasu daga cikin al'ummata. Ta sanadin rigar nan, shi wanda ya zo ya bara, aka ba shi da ya sayar kuɗin ya je ya yi uzurinsa. Ta sanadin riga, shi wanda ya siya Allah ya buɗe mar ido. Ta sanadin riga an ‘yanta bawa. Annabi yana murna, yana gode wa Allah. ‘Yan uwa, mu duba irin wannan karamcin na Annabi. Yau an roƙe shi, amma sai ya ga ba zai iya bari ba. Sai ya ɗauko riga ya bayar, ya ce a je a sayar ta, a yi buƙata. Wani lokacin kuma in an roƙa, sai ya ce ka je kasuwa ka karɓi bashi abin da kake so ɗin. Idan ka karɓi bashi, ni kuma zan biya. Saboda karamci da kyauta irin ta Annabi. To ashe ba wani mutum da zai yi riko da Annabi ya taɓe, wannan ba zai taɓa yiwuwa ba. Da haka ‘yan uwa, mu yi riko da manzon Allah. Gaba ɗaya inda hali mu tattare mu koma ƙofar gidan Annabi. To Allah bar mu da manzon Allah. To da an so a ɗan yawaita karatun, to amma saboda yanayi, to karatun ba zai yiwu a ci gaba ba. Ake ba ‘yan uwa haƙuri cewa maulidi dai ba tashi aka yi ba, za a ci gaba da dukkan abin da ya kamata, tunda an ce akwai baƙin sha'irai ma na gurare daban-daban. Da haka mun gode Allah, mun gode Annabi, mun gode wa bayin Allah da suka ɗaura mu a wannan turba. Za mu karanta Fatiha ɗaya, kuma sha ɗaya, Salatul Fati 10, ba tashi aka yi ba.